Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Hafiz, ko me dalilin da ya sa ka ajiye aikinka?
Ranka ya daɗe sa, dalilan ne na da yawa. Tun ranar farko. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maraba. Sannu da zuwa.
Sannu.
Yawwa.
Ina kwana?
Lafiya lau Hafiz.
Tashi lafiya?
Lafiya kalau.
To madalla.
Ya aiki kuma, ya jama'a?
Lafiya kalau mama.
Madalla.
Sannu.
Kwana biyu na ce shin yaron nan lafiya ko kuma dai aikin ne ya ja ku kuka yi wani garin? Lafiya dai Hafizu?
Hajiya, ina son ki min nasiha ne akan aikin da nake yi.
Nasiha kuma? Hafiz kenan, kai da girman ka haka kuma wani abin nan nasiha kake buƙata. Duk abin da ake buƙata ai kana kan doron yi. Sai dai tunatarwa da zaka ce dai a ƙara yi maka ko kuma ana yi kuma duk sanda in dai ka zo kai ma ka sani. Ai ban barin ka ka tafi haka sai na yi maka wannan takarar. To duk da haka dai ba zan rasa ta cewa ba. Kaga dai na farko ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya, kar ka ci kayan wani, kar ka ma wani ƙazafi ko sharri makamancin wannan. Ka ji ka ƙi gani, ka ƙi ji, ka kuma gani ka ƙi gani. Kana kallo an yi abu ka maida ba abin da ya maka zafi ba ma ka san an yi ba. Duk wanda kuma ya sako ka a gaba zai dame ka, wallahi shi da Allah ne. Allah sai ya yi maganin shi, dan Allah yana kishin bawan shi. Duk yanda yake a lalace Allah ya yo shi ne yana son abin shi. Barantana wanda ya riƙe waɗannan shi ne na kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda abin da yake so kenan.
Na gode wa.
Sai kuma uwa uba haƙuri. Eh, haƙuri shine uwa uba. In ka riƙe shi wayo Allah na tare da kai, kuma duk wanda ya taɓa shi ka san Allah yana kishin bawan shi. Duk irin lalacewar shi, dan ka ga mutum a doron ƙasa Allah na sane da shi yana kuma son abin shi. Kana taɓa shi zai yo kanka. Don haka nan duk wanda ya ce zai Ja da kai kana riƙe da wa'annan, ai shi da Allah ne.
Shi yasa kuma wallahi tun daga lokacin da na rasa iyayena, idan har na ganki sai in dinga jin kamar ma ina tare da su. Na gode.
Kan sai masa rahama.
Park aside. Park, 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 park. Daga ina? Ina takardun mota?
Na roka inda muka fito. Ya ka tambaya ko daga na kuke? Eh?
Daga ina kuke?
Ba fa da ku muke yi ba. Muna yi da manyan ku ne. Eh? Ka tambaya daga ina nake? Eh? Allah kuma mu je mu ce.
Wai kai waye? Banza kawai. Kace banza.
Move! Move! Move!
Hafiz, na za ka je a cikin daren nan haka? Ba ka ganin dare ya yi? Shikenan, irin wannan aikin sai ka ce kiran Allah, ko yaushe aka ga dama sai a kira mutum.
Ashe kai sha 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 ne, mutum banza wanda bai san ciwon kansa ba. Ya za a yi a ɗauki kuɗi masu yawa kamar wannan a baka ka ƙi karɓa? Me kake gadara da shi? Ba ka da wata gaskiyar da za ka ce ba za ka karɓi wannan kuɗin ba. Kuma ina so ka san wallahi kai kaɗai baka isa ka gyara ƙasar nan ba, ƙarya kake yi. Kuma duk mutanen da kake aiki da su, babu wanda za a bashi wannan dama ya karɓar wannan kuɗi ya ce ba zai karɓa ba. Duk munafuncin mutum, ƙarya yake yi. To ina so ka san wannan kuɗi na karɓa, kuma za a yi abin da ya dace da shi. Wannan yaro za a sake shi, ko kana so ko ba ka so, umarni na ne wannan.
Kai baba, ya aka yi ne?
Wallahi lafiya.
Ba wani abu nawa, ba wani abu, je ka kawai baba, je ka. Je kawai a ci gaba da gashi. Kai ya baba, kai ya kwari ne haka. Me zafin ci wacce na Allah, me zafin ci.
Wato da zuge.
Eh, haka ne.
Ka sa abin da ya sa na ce mu tauna?
A.
Ya kamata mu yi nadama abin da muke. Mu ritaya.
To, na me fa?
Ina nufin wannan shaye-shaye da muke yi, wallahi bai da.
Akan wani dalili?
Yanzu ka dubi Awwalu, jiya jiya muke tare da Awwalu. Amma yau na tarar da shi a kan titi. Kana ganin sa ka ga mahaukaci.
A wala mun gaya musu kwakwalwarsu ba ta ja ba ta yi. Mun muna sha, mun ce kowa ya sha daidai kansa, in sun biya musu hallaka wallahi. Kai, ni fa daga ganin me amfanin ta zuciya. Na ɗaura uban kowa na gama ɗaukar wannan hutu ne ba, asalin hutu.
Ba haka nake nufi.
To,
Ta kanta wannan shaye-shaye da muke ba ta da amfana a
A gurinka?
Haka.
A ni iya da amfani saboda ina ganin amfanin shi. Ka yi caji malam, ka huta, ka yi bacci san ranka, ka tayi san ranka, ka sha ruwa mai sanyi, ka koma caji.
Shikenan, bara kan Za ka daina ne ko ba za ka daina?
Ina jin ka. A ni yanzu na sa kafa a wannan harka.
Ni yau na ritaya, na fasa sha.
Za mu gangara ko ba za a gangara ba?
Ai, na ritaya.
Ok, to sai ka zo.
Ai da ni da kai sai hannun riga.
Ok, mun yi hanyar yau da jimita.
Da mahaukatan garin nan baƙi ne, amma yanzu ya kai ga duk mahaukatan garin nan 'ya'yan garin nan ne, sa'o'inmu. A ba da ni ba wallahi.
A tsakiyar daren nan kake son ka gaya wa mutane cewa wai kai ka fito siyan magani, wani shago ne yake buɗe a wannan lokacin? Dubi lokaci. Wani shago yana gama buɗe?
Matana ne ba lafiya, wallahi tallahi na rantse maka da Allah matata ce ba lafiya.
Me yake faruwa ne?
Yana son ya ba
Yawa.
Zauna. Yana son ya raina mutane hankali ne. A tsakiyar daren ne yake so ya gaya wa mutane cewa wai matarsa ce ba ta da lafiya, an turo shi je ya siyo magani, wani shago ne a buɗe a halin yanzu. Sanin kanka ne, ana samun ɓata gari, gurɓatattun mutane waɗanda suke fasa wa mutane shaguna, barayi ire-iren shi da yake zaune a nan. Sukan fasa wa mutane shaguna su kwashe kayayyakin mutane su tafi da shi su biya bukatunsu.
Wallahi tallahi mai ni ba barawo bane, wallahi ni ba barawo bane, wallahi. Ba dan Allah ka kalli ni yanzu da mutunci na da kuma ka ce mun barawo.
A tsakiyar daren nan me kake yi?
Mata ta ce ba lafiya, wallahi tallahi malam, mata ta ce ba lafiya. Shine likita ya ce ga abu in je in siyo musu magani, ni kuma da na kama hanya ina zuwa suka gani suka kira ni. Kaga inda ni barawo ne ai da gudu zai yi ko na tsaya.
Me sunanka?
Suna na Kwaro.
Ba ni takardan gani.
Ga ta wallahi. Na gode.
Gaskiya maganar tasa akwai gaskiya a ciki.
Na gaya maka, wallahi tallahi matata ce ba lafiya, wallahi. Wallahi tallahi na rantse maka da Allah, ko magani aka ce in je in siyo malam. Na gode.
Yanzu ku sake shi, ku ba shi dama da Allah, kai kuma ka kiyaye.
Na gode.
Ka daina.
Na gode mai gida, wallahi na gode mai gida. Wallahi me zai kai zai zai eh? Na gode mai gida, na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode, wallahi na gode.
Samu wuri ka zauna. Zauna.
Dan Allah ka taimaka Wallahi matata ce ba lafiya.
Kana ji na? Eh, amma ina son ka san wani abu. Da farko fari ka san cewa a mota aka kawo ka ko? Kuma mai aka zuba. Sa'annan abin da ake ma shi da ma yake wannan ɗinsa wai shi ne mai gaskiya, shi ne mai wai wannan zuciyarsa ce, shi ne ya so ya haka, amma ni ba abin da ya haɗa ni da wannan, ba abin da ya dame ni.
Yanzu mai gida yanzu.
A me a wai?
Wallahi daga ni yanzu sai kuɗin maganin.
Sai me yana da
Wallahi dalilin ma da yasa kenan na kawo har wurin nan, dan Allah ka yi haƙuri.
Za ka wannan ko kuma?
Ka yi haƙuri. Kuɗin da aka ina zuwa. Ka rantse maka da Allah.
Ka Ka gane?
A je a shi da safe, tun da bai ba shi da tunanin cewa zai da safe sai a wannan
Mai gida, wallahi magani, kuɗin magani ne na fita da shi nan. Dan Allah, kuɗin malam, ka taimaka min dan Allah, kai ma ba za ka, dan Allah ka taimake ni.
Ni ba ni da yanda zan yi.
Barka da shigowa.
Waye ba ku damar ku kashe bawan Allah da bai ji ba bai gani ba?
Kada ka yi kuskure, ba mu muka kashe shi ba.
Ni na ba ku umarnin ku sake shi. Me yasa ba ku sake shi ba?
Abin da nake so ka sani shine ba umarnin ka za mu ba. Mai girma CP ne ya ba da umarnin a aikata haka, ya sa aka aikata. Kaga kuwa babu magana wanda za ka yi tasiri a wajen.
Amma ku sani, 'yan uwanmu 'yan sanda masu sa uniform aka kashe saboda son zuciya, aka ba da sunan wannan bawan Allah aka kashe shi saboda biyan bukatun wasu. Ba ka tunanin kai zai faru da kai gobe? Kai ma zai iya faruwa da kai, haka nan kai ma.
Bello, ya jikin naka? Ba ka jin wani abu a jiki? No, kar ka ji tsoro fa, ka faɗa min duk wani abin da yake damunka.
Babu komai, ba su mun komai ba, Dad. I'm okay. I'm okay, Dad. Ba komai.
Bello, ka sani fa duk wani abin da zai shafe ka na illa, ka san ba ƙaunanta nake ba. Ka san na tara group of doctors wanda za su zo su yi checking ɗin jikinka gaba ɗaya. Bello.
Kar ka damu, Dad. Babu komai.
Duba, ka sani ba duk kurare ne za ka ringa saka ƙafafunka ba. You are so special, Bello.
Ba komai, Dad. Ba komai. I'm fine, Dad.
Are you sure?
Yeah.
Duba.
Eh, ta zuke, ya aka yi ne?
Ya,
Mutumina, ya aka yi ne ban ganka ba, shiru haka?
Ai, na gangaro zan taho.
To.
Ina sauri, ina kan hanya. Kawai sai na ga keke ya lalace.
Keken?
Da siminti. Ai na tambaya me ya faru, ga ya zo ya bani kuɗi 200. Last card.
Yes.
Ya bani. Sai in ce ya aka yi, sai suke mun bayani, sai in ɗauki tirela da siminti. Dan Ashaka ne ko dan Benue Cement ne, oho. Ni ina ɗauka a kan nan nawa.
A kai ka ɗau.
A kai. Anan.
Eh, ga kan na kalla.
Ka gani?
Eh.
Sai Abuja.
Abuja?
Na ga mutane iri-iri, fari, baki, ja, kore, shuɗi, bulu, tinkiya, rago, akuya, saniya.
Har da wani kamar guda.
Haba.
Kamar guda.
Baba, wannan kuma ba.
Ai wannan kar ku damu da shi. Kansa ne ba kwari.
Gada. Dan Allah, dan Annabi, dan uwarki, dan ubanki, ki sako in wuce. Gada. Wayo. Wallahi ko kinki ko kin so he na wuce. Dan uwarki, dan ubanki, ki sako in wuce. Yawa, dan Allah. Gada nan da ke so ku mata magana na wuce. Wayo. Dinan ya kin ji kunya. Hegiya.
Abin da nake cewa ke, duk abin da ya kamata a yi, a yi ta lokacin da ya kamata a yi ta. Faɗat. A'a, Inspector Hafiz. Barka da zuwa. Na yi murna daga nan ka zamna.
Ba zama na zo ba. Na zo ne in tafi da wannan. Saboda ban yadda da hukuncin da aka yi masa na rashin adalci.
Hafiz! Hafiz! Zamna!
Ina so ka sani, ni ba na daga cikin 'yan sandan da ake watsawa hatsi suke tsatsaga. Don haka, tashi mu tafi!
Hafiz!
Close! It's close! It's close!
Get out of this house! Get out!
A sai kana tsoro? Wallahi, ina.
To har yaushe wani ƙaramin ɗan sanda wanda bai gama ma sanin me aikin shi ba zai zo ya dinga challenging ɗinmu? 'Yan sanda suna bani mamaki. Mu da muka ƙara rayuwar mu tun da muka taso muna aikin 'yan sanda har Allah ya kawo mu wannan matsayin, a banza muka zo shanawa. Wani ƙaramin ɗan sanda wanda bai kai ko ina bai ce zai dinga zuwa yana samun mu yana tayar mana da hankali.
Rashin kunya ne irin na yaran zamani. Bari dare, bari tafa.
Have a seat.
Mai gida Sifi.
Na gode, Dad.
Bari za ka gode ma. Gode ma mai gida Sifi. Gode mishi. Tsuguna.
Na gode.
Kar ka damu.
Na gode.
Ai sai ɗanmu ne. Za mu iya yin komai domin mu ceto rayuwarka. Matuƙar Shanawa yana raye.
Za mu iya yi.
A wasu. Have a seat.
Shanawa. Mai gida Sifi.
Mai gida Sifi, sai in kasa ganewa da irin kalma da zan gode maka.
Shanawa, ai maganar godiya bata taso a tsakanin ni da kai ba, saboda wannan yaron tamkar ɗa yake a wajena.
Haka ne.
Kuma ya zame min wajibi idan ya shiga wata damuwa in taimaka.
Haka ne.
Yadda za mu yi mu ga cewa mun tseratar da shi, dole ne mu yi.
Da duk abubuwan da ka mana, da irin abin da kama wannan Inspector Hafiz.
Babu komai.
Dole ne in gode maka. Allah ya bar mu tare.
Amin, amin, Shanawa.
Allah ya bar zumunci.
To bari ka ji, Shanawa. Ba fasa ƙwauri ba, daga yanzu ka koma mai fasa kai. Matuƙar ina raye, kar ka ji komai.
Kar in manta, wannan duk naka ne.
To wannan abu ya min yawa. Bismillah mana, abin nan.
Naka ne duka ka sha.
Duk ni kaɗai?
Naka ne.
A, za Za ku taya ni mana.
Naka ne, mai girma. Mai girma.
Ni kaɗai?
Ka more, ka more.
Kai.
More. Eh, ai rayuwa ce.
Ai wato Shanawa, kana ji ko? Ka yi komai ba komai.
Haka ko?
Matuƙar ina raye.
Da yi komai ba komai.
Babu wanda ya isa ya zo ya challenge ɗinka.
Mai girma Sifi. Ka faɗa wallahi.
Wato Shanawa, arziki da daɗi yake.
Eh, wallahi kwa.
Awa, ai
Komai ma yi.
Gaskiya.
To menene dalilin da yasa muke ainihin ƙoƙari mu samu ainihin namu? Kuma waɗansu suna nan a can wa waɗannan su abin da suke yi shine sa ido a kanmu. Yawwa. Har ya ishe ka kenan?
Ya isa mana.
Ci gaba, ci gaba, duk naka ne.
Duka wannan?
Duka naka ne.
To, na ci na sha.
Yawwa.
Na ɗauki, Shanawa.
Kai ka mene? Haba, haba, haba. Ka more, ka hole. Yawwa. Da irin wannan za mu gode ma.
Wannan abu ya yi daidai.
Wannan shine dalilin da ya sa na ajiye aikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika ka fuskanci ƙalubale. Ni kana lokacin da nake ƙaramin ɗan sanda kafin ka wannan matsayi, duk irin wannan ƙalubalen na fuskance shi. Amma jajircewa ta ita sa kowane ƙalubale ya zo nake iya fuskanta har kuma in kau da shi. Hasali sunana Hamza Kamal, amma saboda ƙoƙarina da jajircewa ta ake ce min Mujahid. Shin baka tunanin cewa ajiye aikin da ka yi za a iya ɗaukan wani gurɓatacce a ɗora a wannan matsayin naka yi abubuwan da bai kamata ba? Ina so ka zama irina. Ina so ka zama Mujahid. Ba don komai ba, saboda ka jajirce kai ma ka yi wa al'umma aiki, ka ƙwato wa mutane hakkokinsu. Akwai abu da yawa da mutane ba sa ganewa. Ɗan sanda ba azzalumi ba ne. Ɗan sanda ba maci amana ba ne. Ɗan sanda ya kamata ya zama mutum ne mai riƙo da kuma kula da hakkin al'umma.
Sunana Alhaji Nura. Aikinmu shine export and import. Na zo ne domin na gaishe ka na kuma yi maka murnan kasantuwarka a wannan kujera taka mai alfarma.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Dalilin zuwa na wannan waje shine, kamar yadda aka saba, mun zo mu maka maraba da zuwanka wannan jiha tamu mai albarka da kuma kawo maka abin da za ka sha mai.
Ban gane me kake nufi ba.
Ranka ya daɗe, wannan abu ne wanda za ka sai mai da shi. Sa'an nan kuma akwai shanu da manja da kuma buhuhunan shinkafa da muka riko yana waje, insha Allah za a samu. Domin kamar wannan kujera taka Sai da samun goyon bayanka business ɗinmu zai ɗore.
Haka ne, amma gaskiya ka bani mamaki. Saboda idan mutum ya kalli shigarka da kamalarka, zai ga cewa ba su yi kama da dalilin zuwan ka nan gurin ba. Ka gane ai. Ina so ka gane wani abu ɗaya. Da ni da su ba ɗaya muke ba. Yadda ka ga wa'annan yatsun namu guda biyar ba daidai suke ba. Haka zalika ni da su ba mu taɓa zama ɗaya ba. Me kake nufi? In karɓi wannan a wurinku? In zalunci al'umma kenan? Ba zan iya ba, ba da ni za a yi wannan abun ba. Abin da nake so yanzu shine ka ɗauki wannan jakar taka ta kuɗi. Ka tattara kuma duk wani abu da ka san cewa ka zo da shi ofis ɗin nan, ka tafi. Idan ba haka ba ranka zai ɓaci.
Mai girma CP, kana tunanin cewa ba za mu iya kasancewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba?
Get out of my office! Ka fita daga office na ce. Za ka fita ko ba ka fita ba? Ba na kai ce na santi ba da sai in ce miki a zamantakewar mu ta aure baki taɓa abinci mai daɗin wannan ba. Hindatu, ko dai.
Ko dai mai gida. Ni kaina ai na yi mamaki ganin wannan rana. Kada mai girma CP yana zaune kusa da matarsa yana cin abinci.
Jin haram.
Mai gida.
Na'am.
Akwai wata alfarman da nake son ka yi.
Ina sauraron ki. Ga mun, wani wace irin alfarma ce? Don dai har bata kauce ba ka'ida ba ko doka, ni kuma na tabbatar miki da cewa zan gaggauta yi miki.
Akwai wani yaron yayata wanda muke 'yan uba da ita. Hukumar ku sun ɗaure shi da zargin ya yi wa wata yarinya fyaɗe. Kuma wannan labarin ba gaskiya ba ce, mai girma CP. Sharri aka yi masa.
Hindatu, kar ki raina mun wayo, kin ji? Yaushe kika zama haka? Yaushe halayenki da ɗabi'unki suka canja? Yanzu har kin bar zuciyarki mutane masu irin wannan ɗabi'un sun shiga sun yi tasiri a ciki. To wannan magana da kike na san ta. Ba ki kuma da wata alaƙa da yaron da ya aikata wannan laifin. Sannan kuma ko kina so ko ba kya so, wallahi sai hukuma ta yi hukunci a kansa. Ina so in gargaɗe ki tun wuri ki gyara halinki. Idan biki gyara ba kuma, wallahi za ki ji ba daɗi. Kin ji na gaya miki.
Yaya, Nura!
Shanawa, akwai matsala.
Matsala? Nura, menene matsala?
Mutumin nan, Commissioner of Police, duk abin da ka sani mun tara mun bashi. Ya ƙi karɓa.
Yaƙi?
Daga ƙarshe, ina mai tabbatar maka da cewa koran kare ya yi maka.
Koran kare? Nura! Yi maka koran kare? Kura ne shi? Wannan labari ba daɗi, ba daɗi, Nura.
Ni a abin da na fahimta daga gare shi, ba shi da wani hanyar da za mu bi mu sasanta da shi.
Kana zaton haka, Nura?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Saboda haka, ni a shawarata abin da ya fi maslaha a wajenmu, mu tattara mu bar ƙasar nan kawai.
Nura, Nura, yanzu kana zaton Shanawa zai bar ya gudu ya bar ƙasarsa?
Ah, sai dai Nura ya gudu.
To ni in ba za ka bar ƙasa ba, ni tabbas zan bar ƙasar nan. Abin da kuka yi da su na ji daga gare ka. Ka gani tafiyata.
Nura zai bar ƙasa. Nura! Shanawa na nan.
Habu? Tabdija. Lallai abin naka Habu yayi yawa. Yanzu dan Allah dan Annabi menene haka? Ka ga yadda ka bar waɗannan abubuwan suke neman mutuwa fulawoyin nan? Haba Habu.
Hajiya, bol ɗin ne ba ruwa.
Wani irin babu ruwa yanzu? Ba gashi nan ba ga da ruwan a jikin mesar ba? Shikenan. A'a, ni na shanye ruwan to. Na kuma kulle na ce kar a saki a taɓa. Ai shikenan. Alaikum salam Hafiz.
Sannu sannu.
Yawwa, sannu.
Na kwana.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Musu ruwan ne yake ganin aiki ne ko kuma menene dalili ko?
Yaran ne sai hankali. Ba da. Wallahi na zo ne akan addu'o'in da kike mun, Allah ya ansa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A halin da ake ciki a yanzu, an kawo sabon kwamishina mai gaskiya, kuma ya neme ni har ma ya dawo da ni bakin aikina.
Ikon Allah, Allah sarki. Kuma kaga duk inda mahaƙurci yake mawadaci ne.
Gaskiya ne amma.
Ai inna la ma'a sabirin ɗin da aka ce ai da gaske ne.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara taimaka, Allah ya jagora.
Na gode ma.
Allah shi albarka, haka nake so.
Bello, Shanawa baya mutuwa. Bello baya mutuwa. Kuma ringa ayama. Bello, idan akwai abin da kuɗi ba zai iya masaya ba, to Shanawa mai sayan wannan abu ne. Kuma kwamishina, zan tabbatar maka sai ya kwashe nashi nashi ya bar garin nan na nan daren. Shanawa baya mutuwa. Kai Bello, baka mutuwa. Tashi ka wuce ɗakin ka je kai bacci hankalinka a kwance.
Na gode.
A gaskiya mai gida CP, wannan retirement ɗinka har na fara jin bakka, domin na fara jin kewarka ba abin alheri ne gare ni ba.
Shana, ni ma abin ya dame ni kamar yadda ya dame ka, amma ka yi haƙuri, muna nan ni da kai har abada. Shirin da ƙarfi.
Shanawa fa ba jin daɗi ya yi ba fa.
Ka yi haƙuri.
Ba taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙarya shi ta ƙare. Azzalumi ko azzalumai ba su da wani muhalli da ya kamace su illa su fuskanci shari'a. Kai co da ɗabi'a irin taku, kai co da zuciyar da ba za ta iya tausayin al'umma ba, kai co da ɗabi'un da al'umma ba su iya koyi da su ba. Ina so in tabbatar muku da cewa yau ƙarya ku ta ƙare. Bari in koya ma yadda ake yi.
Haka ne, ba komai. Na gode. Allah ya saka da alheri. Amin, amin, amin. Na gode. Amin, amin, na gode. Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya, Alhaji Tasiu ne wallahi, sai mutane ne suke ta buga mun waya.
Ai kai ma ka san dole da ka sha waya. Na ce maka ni ma na sha waya sosai.
To ai ke ai da ruwa kika samu.
To bari in baka ruwa.
A ba shi kawai. Ai
Dama kwaɗayi ne da kai.
Ai Hajiya, ya kamata a ɗan yawwa.
Ka san me? Ka san daɗin da nake ji? Daɗi nake ji ga ƙaton gida, ƙaton ofis, ƙaton mota.
Hajiya kenan.
Ni'imomin ga Allah gaskiya ne.
Haka ne. Wannan gaskiya ne. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani. Yana cewa wa man yatawakkal ala Allah wa huwa hasbuhu. Duk mutumin da ya dogara ga Allah, to Allah zai isar masa.
Ai buware ne, gagara misali.
Wannan haka ne. Ai duk mutumin da ya yarda da Allah, ya tsayar wa gaskiya, ya riƙe amana, ya tsaya wa Ubangijin da ya halicce shi, ba zai taɓa komawa gare shi ba ba tare da ya biya masa dukkanin buƙatunsa.
Gaskiya ne. Da wannan nake daɗa neman gafaranka. Ka gafarta min abin da na yi maka.
Haba Hajiya, akwai wani abin da kika yi min ne?
Na maka laifuka da yawa. Gafaranka nake nema.
A'a, ki bar wannan magana.
Domin baka yafe min ba, Allah ba zai yafe min.
Ai ni tintintini wannan maganar ai ma na riga na yafe miki ta, Hajiya. Haba da Allah.
Na gode. Barka ga wani abu.
Me nake so in tambaye ki ne ma ɗazu? Babu.
Ni na sani?
Hajiya, katin ne fa.
Ah, to me kake so in sa maka in ba katin ba? Bayan ka san yanzu ba mu da yaro a gidan nan. Ai kai ne yaron gidan nan. Ya zama dole in sa maka katin.
Komai na Allah ne, in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don yan uwa mu samu mafita.
Komai na Allah ne, in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don yan uwa mu samu mafita. Mu samu mafita. Mu samu mafita.
Yana da kyau mu sani komai yakan kare, mu ƙara himma na karatu don mun more. Ilimi shine jari, ilahu zai hore, in mun tashi da gaske za mu samu mafita.
Kana da kyau ƙara da wanka haka zancen nan. Wai na manta wani ba na manta ranan nan. Tun da Rabbi ya har mun ƙara duk karatun nan. Kowai ɗau himma 'yan uwa mu samu mafita. Mu samu mafita. Mu samu mafita.
Ina kira yan uwa sai ku zo ku saurara. Duniya ba gidan zama ba ne in kun lura. Don haka ni nake kira ku zo mu gyaggyara. Al'umma mu gane ilimi ai shine mafita.
Za ka ga ɗan adam ka bar shi tunanin mutuwa. Yana ta laifi ya manta da ranar tsayuwa. Mu kyauta halaye ayyuka mu gyarawa. Haka ne zai sa ran lahira mu samu mafita.
Komai na Allah ne, in ya ba mu mun gode, mu ƙara himma don yan uwa mu samu mafita.
Suke ta ɗorawa. Ya shaye-shaye ga matasan mu yayi yawa. Mutu ba kafin mutuwa ta zo, hakan ne mafita.
Eh, duniya makaranta ce haka dangina. Mu ƙara tsoron Allah da ƙaunar juna. A lokacin da kake samu aika na murna. Haka in ka rasa godewa Allah shine mafita. Mafita, mafita, mafita.
Mu duba sanda iyayen mu sun ka haife mu. Muna ƙanana babu komai da ya dame mu. A yanzu mun tashi, tarbiyyarsu sun ba mu. Sai mu damƙe shi da gaske don mu samu mafita.
Mi ladabi gare su, ba batu na yin gaba. Mi kyautata musu, komai suke biɗa duba. Shugabanni kuma za mu so ku da duba. Ku tausayawa mabiyan ku don a samu mafita.